Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Aminiya TV. Mai sauraro, kada fa ku manta da ku danna subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing, da haka ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan cigaba da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. Mai sauraro, ku yi haƙuri kun ji mu shiru, abubuwan ne suka ɗan yawa kuma na yi rashin lafiya ne shi yasa kuka ji mu shiru. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Soyayya ta kuɗi shirme ce, kashi na 6. Yayi Hafiz, dama wata magana ce ta kawo ni wajenka. Ina jin ki Amina. Na san ba zai shige maganar makaranta ba ce ba. A'a yaya, wannan maganar ta fi maganar makaranta. To muna sauraron ki. Dama yaya wani saurayi ne mai suna Aminu yake sona. Shi ne na ga gara na faɗa maka don kar ka gan shi ka sa a kore shi. Sai Jamila ta murmushi ta ce, Amina, za ki fitar mana da miji? Gaskiya na taya ki murna sosai da sosai. Ke Jamila, me kika ce? Ina mata murna da samun saurayi da ta yi. Amina, kika ce saurayi a nan gidan? Ai ni na miki miji kuma abokin hulɗata ne, wato Alhaji Baffa. Don haka kar ki sake faɗa min maganar wani saurayi a gidan nan. Haba yaya Hafiz, gaskiya ni ba na son Alhaji Baffa. Amina, kika ce me? Ba ki son Alhaji Baffa? Tashi ki bani waje, ya daka mata tsawa. Haba yaya Hafiz, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyaye su bar 'ya'yansu su zaɓi wanda suke so, amma sai ka ce dole yaya sai Alhaji Baffa? Sai ta tashi ta tafi. To kun ji yadda ta fara kasancewa tsakanin Amina da Hafiz yayanta. Don haka sai gobe za a ci gaba daga inda na tsaya. Bayan Malam Lado ya tashi ya fita daga ɗakin, sai ɗan Lami ya yi jingin yana tunani. Masu magana dai sun ce idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to shafawa naka ruwa. Ɗan Lami ke wannan tunanin yana tuna yadda matasa biyu suka samu kansu a tsaka mai wuya, duk da kasancewa ɗan uwanta ne na jini, amma hakan bai hana shi ƙuntata rayuwarta ba don cimma tasa manufar. To, me yasa ba za ta gudu ba? Ta je ina? Wata zuciya ta tambaye shi. Ba shi da amsar wannan tambayar, amma duk rantsi yaƙin ruwa ba zai ci sakai ne ba. Washe gari, bayan kowa ya samu zuwa falon Malam Lado, sai Malam Lado ya ci gaba da ba su labari daga inda ya tsaya. Bayan mako 2, bayan Amina ta dawo daga makaranta, sai ta tsaya a wani wajen cin abinci sannan ta kira Aminu a wayarsa. Bayan Aminu ya zo shi ma ta sa aka kawo mishi lemo da sauran kayan ciye-ciye kala-kala. Bayan ya gama yi wa Allah godiya sannan ya numfasa ya ce, Amina, me yasa kike kira na nan alhalin kina budurwa na? Aminu kenan, ai nan wajen cin abinci na ne. Duk lokacin da buƙatar hakan ta taso in dai ba a gida nake ba. Wannan magana taki gaskiya ne, tunda masu iya magana suna cewa in ka ji makaho yana cewa ina zan kwana, to dare ne bai yi mishi ba. Amma Amina, zan so ki faɗa min abin da ya sa kike nema na. Aminu kenan. Daman wata magana nake so mu yi, amma in ba za ka damu ba. Haba Amina, wannan wani irin magana ce kike faɗa min, ina sauraron ki. Ba za ka damu ba ko Aminu? Haba Amina, ni fa na ce ki faɗa. Sai ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta numfasa kaɗan. Gaskiya Aminu, ka kwanta min a raina kuma ina so ka zama mallakin rayuwata, shi yasa na ce ka zo nan, amma fa sai ka amince. In baka amince ba to kar ka cuci kanka, don ni ba na so na tilasta wa mutum abin da bai yi niyya ba. Sai Aminu ya numfasa sannan ya ce, Amina, ai wannan abu mai sauƙi ne, gaskiya na gode, Allah ya bar zumunci, kuma na amince. Sai farin ciki ya kama Amina. Aminu, Amina, ni zan koma shago. Haba Aminu, tun yanzu zaka ce zaka tafi? Ka bari sai an jima mana. A yanzu ma ba a san na fito daga shago ba, amma duk lokacin da muka samu zama sai mu yi hirarmu sosai.